Na zo birnin Gusau halartar ɗaura aure na da aka yi bisa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bisa ka'idoji na shari'ar Musulunci.
A duk wanda ke biye kafafen sada zumunta za su ga mata na yawan aza labari akan Anti Jamila, Anti Jamila. Shin Anti Jamila a matsayinta ya rage ne shi sa aka ƙara mata abokiyar zama, ko kuma ƙara mata girma ne aka yi?
Matsayi na raguwa ne wurin ƙari ko rage? Ai matsayi sai dai ya ƙaru, ba dai ya ragu ba. Saboda haka wata daraja ne Allah Subhanahu Ta'ala ya kai ni daga ɗaya na kai ga biyu, ita ma ita kaɗai za su zama su biyu. Wannan shine.
Menene saƙonka ga sauran mata waɗanda su ganin cewa su zanna su ɗaya ga mazajensu shine mafi ala gare su?
To wannan larura ce mai ƙarfi a tare da su, kuma ina kira ga dukkan mace wacce take ita kaɗai wurin mijinta, ko da mijin bai nomo ba, ina haɗa ta da Allah ta nemo masa wata mai hankali wanda za su haɗa kai don su taimaki mazajensu. Wannan shine kira na ga sauran mata.
Malam, malam, to kun ji bayanin malam, kun ji abin da ango da kanshi ya faɗa. Idan mijinki bai da kuɗi ko kuma ya nuna baya ra'ayi, sai ke ki nemo kuɗi a jikinki, ki nemo masa matar. To malam dai, kai malam, malam. Malam Alkali Abubakar Salihu Zaria. Malam namu. Malam na Hajiya Jamila. Kai. Malam, to kamar da kuke gani wajen ɗaurin auren malam kenan. Ga Anti Sumi amarya, ga ta nan kuna ganin ta. Ita ce an je an ɗaura aure a Gusau, a masallacin Juma'a na Rabia da ke Gusau. Muna farin ciki ko ba ma farin ciki, ya zama wajibi mu taya malam farin ciki tunda shi yana farin ciki. Anti Jamila, Allah ya ƙara mata haƙuri, amma yanzu malam ya nuna mana cewa duk irin soyayyar da namiji zai dinga koɗa ki yana faɗin haka haka, to ki sani wataƙila akwai wata ta maimaye zuciyarsa. Tunda malam za a dinga yabon Anti Jamila sai ana tafiya hira da Anti Sumi. To Allah ya tabbatar da alkhairi.
Nasiru Bala Bungudu, limamin masallacin Juma'a na Salih bin Abdulaziz da ke garin Bungudu, kuma wato waliyan amarya wanda ya bada amarya zuwa ga angonta.
To malam, gashi Allah ya nuna kuma aurar da wannan ƴata.
Na'am.
Aka ji?
To gaskiya alhamdulillah, muna yi ma Allah madaukin sarki godiya da ya nuna mana wannan rana da muka aurar da 'yarmu Sumayya zuwa ga Sheikh Abubakar Salihu Zaria, kuma an gabatar da komai cikin nasara. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki, sannan kuma muna godiya ga dukkan al'umma waɗanda suka samu halartar wannan ɗaura aure.
Wace fata za ka yi ga?
To fatar da zan yi ga waɗannan ma'aurata, na farko ina musu fatar wato zamantakewa su ta kasance ƙarƙashin jagorancin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi ango muna mashi fata wannan amana da aka taru aka dora mashi yau, Allah ya bashi ikon sauke wannan nauyi. Ita kuma yar Sumayya muna addu'a Allah madaukin sarki ya bata ikon yi masa biyayya daidai da karanta wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To masha Allah.
Da mahaifin amaryar.
Sunana kamar da aka sani Abubakar Muhammad Gusau.
To malam, ya kuke da amarya?
Ana mallakabi da Alaramma.
Ya kuke da amarya?
To amarya Sumayya Abubakar ɗiyata ce.
To ga shewa Allah nuna maka.
Na'am.
Ka aurar da ita. Ya ka ji?
Gaskiya na ji daɗi, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Menene kiranka da fatan su ga su ma'aurata?
Kira na gare su, su ji tsoron Allah. Su yi aiki da karance-karancen da malamanmu na sunna ke yi mana koyaushe dangane da kowace irin mu'amala, musamman wannan mu'amala ta aure da ta haɗa mu wannan wuri yau. Kowa daga cikinsu ya ji tsoron Allah, ya kiyaye haƙoƙuwan ɗan uwan shi. Kamar yadda Ƙur'ani ya ce, shi namiji yana da haƙƙi ga mata tai, mata ma tana da haƙƙi ga mijinta. To su ji tsoron Allah, su kiyaye waɗannan dokokin na Allah subhanahu wa ta'ala.
To kamar yadda kuke gani nan wajen walima kenan, duk waɗanda suka je ɗaurin aure sun ci sun sha sun more. Alhamdulillah. To an zanta da malam, duk da haka dai malam duk da haka dai yayi yabo. Ya yabi matarsa, sannan kuma ya ba da shawara ga mazaje masu mata guda akan su ƙara. To muna tunanin dai yanzu yanayin wa'azin malam zai canza, tunda malam yanzu ana da guda biyu ne. Yanzu mata da yawa dai za a daina jin wa'azin malam. Bari dai ku ji daga bakin malam.
Allah shi Gafarta malam. Fuskar ka kusan sananna ce a duk duniya.
Amma za mu so ka fara gabatar mu da kanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Alƙali Abubakar Salihu Zaria, mataimakin sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai headquarter a Jos, jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Sheikh Yusuf Muhammad Sambar Gackum, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir.
Allah gafarta malam, gashi ka zo garin Gusau, mi an kai a Gusau?
Na zo birnin Gusau halartar ɗaura aure na da aka yi bisa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bisa ka'idoji na shari'ar Musulunci.
A duk wanda ke biye kafafen sada zumunta za su ga mata na yawan aza labari akan Anti Jamila, Anti Jamila. Shin Anti Jamila a matsayinta ya rage ne shi sa aka ƙara mata abokiyar zama, ko kuma ƙara mata girma ne aka yi?
Matsayi na raguwa ne wurin ƙari ko rage? Ai matsayi sai dai ya ƙaru, ba dai ya ragu ba. Saboda haka wata daraja ne Allah subhanahu ta'ala ya kai ni daga ɗaya na kai ga biyu, ita ma ita kaɗai za su zama su biyu. Wannan shine.
Menene saƙonka ga sauran mata waɗanda su ganin cewa su zanna su ɗaya ga mazajensu shine mafi ala gare su?
To wannan larura ce mai ƙarfi a tare da su, kuma ina kira ga dukkan mace wacce take ita kaɗai wurin mijinta, ko da mijin bai nomo ba, ina haɗa ta da Allah ta nemo masa wata mai hankali wanda za su haɗa kai don su taimaki mazajensu. Wannan shine kira na ga sauran mata. Kuma ina kira ga sauran maza, duk mai mata ɗaya ya ƙara ya kai ga biyu, mai biyu ya ƙara ya kai ga uku, mai uku ya rufe ƙofa, ya haɗa da addu'a Allah ya zaunar da su lafiya kuma ya sare mishi abin da zai ciyar da su.
Ya rufe ƙofa ya haɗa da addu'a.
Allahumma amin. Daga ƙarshe ina ƙara godiya ga iyayenmu. Farko ina miƙa godiya ta ga mai martaba Sarkin Zazzau, Ambasada Malam Nuhu Ahmad Bamalli, Allah ya saka masa da alkhairi. Mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, mataimakiyarsa Dr. Hadiza Balarabe, Allah ya saka mata da alkhairi. Tare da kuma sakataren gwamnatin jihar Kaduna, Alhaji Sani Kila, Allah ya saka masa da alkhairi. Nan cikin garin Zamfara ina godiya ga shi ubanmu, malaminmu, Hafiz Abubakar Muhammad Gusau, tare kuma da mai martaba Emiyan Gusau, Allah ya saka masa da alkhairi. Alhaji Hamsto, Allah ya saka masa da alkhairi. Haidaro, Allah ya saka masa da alkhairi. Malam Ahmad Yaqub, Allah ya saka masa da alkhairi. Malam Munir Zawiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Uwa uba, mai girma minista na tsaro na Nigeria, wato Matawallen Maradun, Dr. Bello, tare da ɗaya daga cikin yaransa, wato Allah ya saka masa da alkhairi, sun ba da gudunmuwa ta duk hanyar da ya dace ganin auren nan ya tabbata. Allah ya saka musu da alkhairi. Da sauran bayan Allah da ba sai na iya kiran sunan kowa da kowa ba, waɗanda suka zo, musamman Imam na Zone 7 wanda ya halarci wannan aure tun daga birnin tarayya Abuja, da sauran bayan Allah irin su Alhaji Usama Ɗakin Gari, da sauran mutane maza da mata, kowa Allah ya saka masa da alkhairi. Bakinmu na nesa, Allah mai da kowa gida lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya saka ma kowa da alkhairi. Alhaji Hamsto mai masaukin baƙi, Allah ya masa masauki a gidan aljanna, Allah ya sanya albarka a cikin dukiyarsa, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Assalamu alaikum wa.